Sannan sai inda yake cewa wato 'yan uwanmu 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne. Saboda haka sai ya kawo maganganu na malamai irin su maganganu na wato wanda insha Allah cikin karatunmu na matsayin ahlus sunna akan ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram da ISIS, zan zo in sake buɗe bayanai akan haka. Amma ga abu takaitacce akan bayanin da kai, tunda raddi ake maka. Ka ce 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne, kuma malamanmu sun tabbatar da haka. Ka ɗauko maganan Bello Yabo kun datso ta. To ku ji tsoron Allah, duk maganan da za ku datso na malami ku riƙa ɗaukan maganan daga farko. Wannan bidiyon da Bello Yabo ya yi su ne da jimawa, kuma maganan da yake cewa 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne, to dama me kake so mu ce? Ba daga cikinmu 'yan uwanmu ba ne? Akwai ƙannanmu, akwai yayyinmu wanda suka shiga harkan. Sannan da ka ce 'yan uwanmu ne, ta ba yadda za a yi wani ka kore 'yan uwantakan saboda ya shiga wata. Yanzu Abu Talib ba ɗan uwan Annabi ne? Abu Jahal ba ɗan uwan Annabi ne? Abu Lahab ba ɗan uwan Annabi ne? Ba yadda za a ka kore 'yan uwantakan ta ɓangaren danginsa. Da haka 'yan uwan shi ne, amma kuma sun ƙi bin shiryan wa? Sun ƙi bin shiryan da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi. Don haka ba wai maganan za ka je ka ɗauko ba, ka ɗauko fatawar ne inda suka ɗauko fatawar suke wannan ta'addanci, shi za ka fito ka gaya ma duniya, sannan ka tabbatar da yan uwanmu ne. Amma ba a karan baki ba. Maganan da Bello ya bai, yadda maganan yake shine, ya ce yan uwanmu ne yan Boko Haram, kar ku kyamace su, kuskure da suke yi ku musu nasiha su gyara. Kenan ya yarda abin da suke kuskure ne. To kuma dama idan kana so mutum ya daina abin da yake, ba yadda za a ganar da shi cikin hayaniya, dole sai ka jawo shi a jika. Kuma a wannan lokacin farko farkon fitan Boko Haram din ne, ya ce illa iyaka abin da suke na kuskure ku yi musu nasiha su gyara. To wannan shine abin da Bello Yabo ya faɗa akan wannan bidiyon da ya faɗa da daɗewa. Kuma idan kana so ka gana irin maganan Bello Yabo, Annabi ma yayi haka. Saboda lokacin da munafikan nan Abdullahi bin Ubay bin Salul da Annabi ya ci, sahabbai suka ce ka ban mu musare mashi wuya. Kowa ya tabbatar da wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul yana yakan Annabi. Aya ta sauka akan shi da musamman, wa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal, da ayoyin da suka bayani akan haka, wato akan abin da ya shafi sukan Annabi. Sahabbai suka ce ka ban mu musara kan shi. Annabi ya ce a kar a ce Annabi yana kashe sahabbansa. Yanzu shi yanzu Abdullahi bin Ubay bin Salul sahabin Annabi ne, amma Annabi ya faɗa haka ne saboda me? Saddu zari'a, saboda kar a buɗe wata kofan fitina. To shi ma Bello ya faɗi wannan magana ne wannan lokacin saboda kar a buɗe wani kofin fitina da za a zo a dabaibaye abubuwa. So ake abin da suke din ya za a fahimtar da su. Kuma malamanmu da dama ta tabbata sun zazzauna da ɓangarorinsu domin ganin sun fahimtar da su zama wanda kuma kowa ya tabbatar da wannan, da ahlus sunna sun san da wannan. Sai dai in kai da kake kin mu bisa ki na rashin adalci yasa ba za ka iya mana adalci ba akan haka. Da haka wannan magana na Malam Bello Yabo ba wata magana ba ne na tada hankali, magana ne da ya kuma ka ji abin da ya faɗa gaba. Da dai ya ce ƴan uwanmu ne, ka ku kyamace su su yi shiru, to shine zai zama abin zargi. Amma sai ce ƴan uwanmu ne, illa iyaka abin da suke na kuskure a musu nasiha su gyara. To yanzu saboda Allah, yanzu kai baka ji kunya baka ɗauko wannan maganan kai hujja da ita dan ka tabbanta mana, saboda cikin maganan ya kore su, bai tabbatar da su ba. To da haka ƴan uwanmu ne da suka fita daga gare mu suka dinga yakan mu kuma. To da haka kuma ba mu ne muka ba su fatawan haka ba. Idan kuma akwai fatawan, so muke fito, duk ina jira duk fatawar da zaka je ka ɗauko ka ce da ita suke yin wannan ta'addancin, ka fito ka faɗa, mu kuma za mu zo mu gaya maka abin da yake nufi. Wannan kenan. Sai mas'ala ta gaba da kace Kalbani ma ya faɗa. Kalbani, imamin harami Alkalbani. To ka sani fa da ne yake imamin harami, ba yanzu ba, saboda an cire shi a imamin harami saboda abubuwan da yake ɗaukowa sun shafa masara, hatta halatta kaɗe kaɗe da wake wake wannan malamin yayi. Da haka ya fita daga da'irar sunna. Da haka ka daina da iya faɗin komai ma in dai wannan malamin ne. Da dai zaka baka ce mana Ibn Baz ya ce, Usaimin ya ce, Abubakar Jazairi ya ce, kaza kaza ya ce, sai mu ce. Amma ka je ka ɗauko Kalbani, limami ne fa, ba malami ne mai fatawa ba. Ka sani a ɓangaren wato ainihin Saudiya suna da ɓangare biyu fa, akwai ɓangaren limamai, akwai ɓangaren 'yan fatawa. To da ka zo ka ɗauko mana ɓangaren fatawa ne, ka ce ga malaman nan sun ba da fatawa akan kaza cikin lajina adda'ima, to zai ka zo ka ce kaza kaza, shine sai mu zo mu saurare ka. Amma wannan maganar naka ba ta da muhalli yana. Kalbani ba za ka mana hujja da shi ba, dan ba shi Annabi ya aiko mana ba. Ko me ya faɗa ba ruwan mu. Ko Ibn Taymiyyah ma da kake magana akan shi kaza kaza, ai ba mu ce Ibn Taymiyyah baya kuskure ba. Akwai maganganun da Ibn Taymiyyah yayi, amma ba za mu bi su ba saboda ba su dace littafin Allah ba da sunnan Annabi, saboda shi ai dan adam ne, ba mutum ba, ba mala'ika ba ne, yana daidai na kuskure. Wanda ya cika 100 Gaba ɗaya shine annabi, amma dan azan tare yake bai cika 10 ba. Da haka wannan kalbarin da ka kawo ba hujja akan ta. Sannan suna ta yanko maganganun Albani, suna ce ya ce kaf cikin Najeriya ba ɗaliban da ba su shiga Boko Haram ba cikin ɗaliban Ahlus Sunna sai ɗaliban shi. To dama muna karyatawa ne, da yawan su wasu sun shiga mana, amma malaman nasu suka ba su fatawan. Shine abin da ya kamata ka sani, kamar da yawan ku sun shiga hakika. To sai ka zo in ka kore wancan ilzami ne, to dole ka kore wannan. In kuma ka tabbatar da wancan, to shi ka tabbatar man da wannan. To da haka wannan yana daga ciki, bai kamata a ce wayannan maganganun suna fitowa daga bakinka ba kuma kana da ilimi. Sannan ka zo ka ce ci da addini, muna ci da addini, ka ce kaza kaza, su waye ke tara kuɗin marayu dan su rayu? Yanzu idan aka kai ka kotu, aka zo aka shaƙo ka, aka aje ka, aka aje malaman da kake cewa suna ci da addini, wani hujja za ka kawo kan haka? Wani hujja za ka kawo? Saboda ko ka'ida na addini ma, in ka zargi wani, to ana buƙatar ka kawo hujja wajen ƙoƙarin tabbatar da haka. Shin ka gan shi lokacin da ya anshi kuɗi ya ci da addini? Ko shakka babu akwai wanda suke amfani da sunan marayu su ci da addini, amma kakkai kuɗin goro gaba ɗaya. Ai mu ce duk malaman mu duka ya shafafu ne da mai ba mu ce ba. A cikin mu akwai masu matsaloli da yawa, wanda matsalolin nan baka rasa shi a ko'ina saboda ajizantaka da adam. Kuma ka ce wai ana amsan kuɗin masallaci dan a gina masallaci, sai a gina masallata. To ai ko gina masallata yafi gina masallaci, ka je ka bincika. Gina masallata yafi gina masallaci, saboda idan ba a gina masallata ba, ba yadda za a yi sallah yayi. Saboda Allah ko shi da kanshi cewa ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, sai da Allah ya fara kawo abinci tukunna sannan ya kawo mai aiki. Ku ci daga dada sannan ku aikata aiki na ƙwarai. Kuma ka je ka bincika tarihin Sayyidina Umar da aka zo aka ce mishi, ya Sayyidina Umar, ya ba za ka ma ɗakin Ka'aba kwalliya da alhariri da waye ba, irin kwalliyar ne da zai kamata ɗakin Ka'aba ya fito? Ya ce haba, ga talakawa suna fama da yin wanzu na ɗakin Ka'aba kwalliya. Ya ce ya kamata a fara kula da mutane tukuna kama kula da wannan. Ka gane wannan da kyau ya bawan Allah, bai kamata a ce ka faɗa irin wannan maganganun ba. To da haka wannan shine. Kuma duk abin da ka ga malamai kowa ya tabbatar, ai komai ana cewa mu gani a ƙasa tsakanin mu da ko suwa yake gina addini. Ba sai na faɗa ba, ba sai ka zo kai wannan ba, duniya ita za ta ba da shaida. Ko debate yanzu a zo a shirya za tsakanin ahlus sunna, mu ɓangaren izala da ku ɓangaren sufaye, suwaye ne suke yin addini ake gani a ido, ake gani a ƙasa? Sai abin kowa ya riga san tazaran ya kai sama, girman sama da ƙasa. Ban san tone-tone ne saboda ban san maganganun yayi zafi da yawa. In ba haka ba, idan da ce so nake mu fahimci juna, in ba haka ba da ce zan bi usulubin da ka bi, gaskiya maganganun da zan faɗa za su ma zafi da yawa. Allah ya kyauta. Amma ni ba fana ba ne wannan, zan so wanda kake so ya fahimce ka, so ya kamata ka bi maganganun ka bi kai magana cikin usulubi da Allah ya ce, dan Allah ya ce wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah da hikima da wa'azi mai kyau. Da haka ce sa ba zan riƙa maganganu marasa daɗi akan ka ba, da haka kai ma ka kiyaye. To wannan sannan ka zo ka ce ai mu mun ce da Sayyidina Aliyu ya fito, Hawarija sun fito daga Sayyidina Aliyu. To ai annabi ne ya ba da shaida akan haka, mu wa ya ba mu shaida akan haka? Sannan Sayyidina Aliyu ya fito ya yaƙe su. To me yasa mu ba mu je mun yaƙe su ba? Oh, inna lillahi. Ya kamata ka faɗa wannan ba. Sayyidina Aliyu gwamnati ne, mu kuma ba gwamnati ba ne. Shi gwamnati ne, shugaban ƙasa ne na musulmi a wannan lokacin. Dan mu ma haka da a ce mu shugabannin ƙasa ne, za ka ga abin da za mu yi. Da haka shi yasa kawai abin da muke iya yi kawai a ƙasar nan shine mu fito mu faɗi sharrin su, mu ba mu gwamnati shawarar yadda za a yage su. Shine abin da muke. Amma da gwamnatin na hannun mu, da kaga aiki da cikawa. Da haka shi ma abin da yasa Aliyu ya hayaƙe su, saboda Aliyu ya gwamnati na hannun shi ne. Sannan kafin ya yaƙe shi, ai bin saloyi na wa'azi ai sai da suka ƙi kau kasan cewa sai da ya tura Ibn Abbas ya musu ruwan hujjoji, ya sa wasu da yawa suka aje makaman suka tuba, wasu kuma suka yi taurin kai, shine je yaƙe su. Kuma annabi ne ya faɗa ce zai yaƙe su. To annabin da ya faɗa ya ce zai yaƙe shi, shine ya faɗa ya ce kawarijawan ba za su gushe ba suna bayyana. Shi ya faɗa ya ce kawarijawan ba za su gushe ba suna bayyana zamani bayan zamani. Hadisin na nan, babu lokacin da zan kawo na hadisi, amma an ka matsa zan iya kawo maka hadisin. Da haka annabi shi ya faɗi wannan maganar cewa ba za a gushe ba, za su riƙa bayyana lokaci bayan lokaci. Don haka kamar yadda za ka ga banna na bayyana a samu mabiyanta, tunda an samu ahlul kalam a wancan lokacin, to wannan makarin ma akwai yan falsafa na wancan lokacin, akwai su a wannan lokacin, akwai karawa kawarija na wancan lokacin, akwai su a wannan lokacin, akwai yan shi'a na wancan lokacin, akwai yan shi'a na wannan lokacin, sannan akwai sufai na wancan lokacin, akwai na wannan lokacin.
Kowa da irin mabambanta. Akwai yan bid'a na wannan lokacin, na wancan lokacin, akwai na wannan lokacin. To da haka ana samun haka dai Allah yake juya al'amuransa, abin da yake tafiya, wato ainihin yake tafiya mataki bayan mataki. Da haka bai kamata ka faɗi wannan magana. Mu abin da yasa ba za mu je mu yaki Boko Haram ba saboda mu ba gwamnati ba ne. Shikenan, amsan kenan. Amma gwamnati ta zo hannun mu, za ka ga abin da za mu yi. Allah ya kyauta. To sannan ka ce wato 'yan hakika ba sa sallah kuma ku kuna yi. Kamar na ce kuna wazifa tare, kuna komai tare. Ni dai har yanzu ban ga inda ɗan hakika ya keɓanta kansa da wani ɗan ɗarika ba. Duk tare kuke, ba a iya bambance ku sai in sun fito da aƙidan sun faɗa. Yadda kuke komai su ma haka suke. A cikin hakikan na san akwai wanda suna sallah, akwai su. Akwai wanda kuma za ka samu ba sallah. Magana kake ce an hakika ba sa sallah, ba duka ba. Ni na san a cikin hakikan da yanzu haka na san su suna sallah, amma kuma ya hakikan da za ce maka komai Allah ne, amma wallahi suna sallah, suna sallah. Akwai wanda ya ce min shi da hakika ne, amma fa sallan yake ba dan lada ba. Kawai shi yana yi ne kai, amma ba dan lada ba, saboda ya riga ya wuce wannan matakin. To da haka kaga batun daga gaban ka ce ba sa sallah, maganan ka ce magana wanda ka gani ne bai yi. Amma akwai wanda suna yi, akwai wanda ba sa, kuma yan hakikan ne. Akwai wanda suna wazifa, suna yi duk wani abin da kuke ɗin nan suna yi. Da haka fa ba za ku iya kore su fa sai kun zo kun yaki kafircin da ke cikin littafin ku. Wannan shine. To wayannan maganganu ne wanda kai akan abubuwa wanda na fito yanzu gashi na baka ansa kai. Sannan kai magana akan Gumi. Dr. Ahmad Gumi ya ce ai Boko Haram alheri. Nan ma haka kuka sake datso magana Dr. Ahmad Gumi. Da sai ku ɗauko magana daga tushe. Mu abin da kuke mana kenan. Haka ma bayan shi suka je suka ɗauko maganganun Malam Jafar. Da suka ɗauko maganganun Malam Jafar suka zo suka yi ta hujja da ita, suka ce ai Malam Jafar ya ce mutuwa halal ne. Suka daidai, suka yanko daidai wajen. Wanda insha Allah za mu binciko karatun, ko biyo mu a karatunmu na matsayin Ahlus Sunna akan ƙungiyoyin ta'addanci. Wannan karatun na nan zuwa kwanan nan. Na yi nufin haɗa karatun a yi shi yau, amma radda ne ana shishirya karatun, amma ka guda muku tare sati mai zuwa insha Allah. To ina ganin kaman kaɗan daga cikin abin da kai bayani a kai kenan wajen mun martani, wanda shine kashi na ɗaya, kuma za ku ji ci gaban bayanin wanda ya yi, kuma in Allah da za ku ji bayanai akan haka. Kuma ba maganar da na yi na kafirci akan littafansu kaɗan na fara fitarwa, zan fito da sauran in Allah ya yarda, kamar yadda ya ce in kawo mashi zan ci gaba da kawowa. Sannan kuma idan kana so maganganun mu su tafi da kyau, kar ka zage ni, kar ka ci mutunci na. Idan kai zagi ka zage ni, to ni kuma gaskiya za ma je ka gefe, dan gaskiya ba zagi muke so ba, zagi na jahilai ne da maguzawa. To kuma idan kai ba magaguje ba ne, to bai kamata a ce kana ɗaukan halin maguzawa wajen zage zage. Wani magana sai ka ce ba zagi kake ba, ka ce daƙiƙin banza, daƙiƙin hofi. Yanzu wannan ba zagi ba ne? Kai za ka so yanzu a ce maka daƙiƙi? Duk wannan bai kamata a ce kana yi ba. Idan kana so mu fahimci juna ne da kai, duniya tana bin mu, tana sauraron mu. Don haka wannan shine raddin da na yi, kuma ga bayanai. Duk mutumin da yake da bayani yake so ya je ya riƙa bincike akan abubuwa, ya riƙa dubo littafan nan. Yanzu kaga wannan littafan na Al'iman ne na Ibn Taymiyyah, akwai wasu bayanai da na so a ce na fito da su a ciki, to ba lokacin da ya kamata a ce na yi saboda uzurori da yawa sun mana yawa, amma duk da haka ba zai hana mu fitowa mu riƙa muku raddi ba akan abin da kuka wannan. Ga wannan nan da sharu a kitab al-Furqan, to shi ma wannan gashi nan, wannan na Ibn Taymiyyah ne, wanda ya kamata mutane a ce suna da shi, yan uwan Ahlus Sunna kai. Da aka duk maganar da zaka je ka ɗauko na Ibn Taymiyyah, dan Allah ka kaba ko ɗaya ka ɗauko ka bayyana mutane kafircin har mutane su fahimce ka. Mu kuma za mu ci gaba da bayyana wayancan ɗin, sai ka fito kai ta warwarewa. Wannan shine. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu. Abin da na faɗa daidai Allah sai wa ku saurara na biyu, ku saurara raddi na biyu. Wannan kashi na ɗaya kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.